Wasan Ganga.
Ɗan sarki ya daɗe.
Yau ga mu a fadarka kuma insha Allah zuwa na biyu kenan. A lokacin da Allah ya sa na kama aiki a wannan jiha, wajen da na fara zuwa neman tabarraki shine wannan babban fada.
Ɗan sarki ya daɗe.
To alhamdulillahi, a ci gaba da ayyukanmu da muke yi na daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a wannan jiha. A yau akwai babban gangami ko kuma taro da za a yi a nan masarautar a wajen isar da saƙonni ga al'umma na wannan babban masarauta, a faɗakar da su game da haɗarurrukan da yake tattare da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. A wannan shiri da muka yi, alhamdulillahi, mun yi shi ne tare da haɗin gwiwa na mai girma Sarkin Darki, wanda insha Allah za mu fara wannan shirye-shirye daga nan babban fada kafin mu fita mu koma Wudil, sannan kuma insha Allah daga Wudil mu koma cikin Kano. So wannan shiri da aka yi, babban jami'i na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wato Brigadier General Muhammadu Buba Marwa, ya ga muhimmanci wannan masarauta da kuma irin gudunmawa da mai martaba yake ba da hukumarmu a wajen waɗannan ayyuka. Shi yasa ya ce a wannan karo dole mu zo mu ƙaddamar da wannan abu wanda za a yi shi ne gaba ɗaya na jiha, amma ya ce a zo wannan masarauta domin a samu tabarrakin mai martaba.
Ɗan sarki ya daɗe.
To alhamdulillahi, gashi mun zo. Tare da ni akwai manya-manyan jami'ai na hukuma ta hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, suna cikin tawagata. Sannan kuma akwai abokan aikinmu wanda muke aiki da su yau da kullum, ba wai a nan jihar Kano ba, a ƙasa baki ɗaya ma muna aiki nan da suna gangamin wayar da kan jama'a da taimaka ma waɗanda suka faɗa cikin wannan mummunan ta'ada na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Akwai babban ƙungiya da aka sani da Dasbala, wanda ko da yaushe dai aka tada maganan hidima na yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, to suna gaba-gaba wajen dafawa da taimakawa wajen isar da saƙonni a faɗin ƙasa baki ɗaya. To alhamdulillahi, a nan muna tare da Usman shugabancin wannan ƙungiya da muka taho duka domin neman tabarrakin mai martaba.
Ɗan sarki ya daɗe.
To a ƙarshe, wanda zai iya cewa shine abin da ya fara faɗi, amma na bar shi ne zamana ga baya. Wannan gangami, babban jami'i na hukumar mu, Brigadier General Muhammadu Buba Marwa, shi ya kamata a ce ya zo ya ƙaddamar da ita da kansa saboda muhimmancin wannan masarauta a wajensa. To amma a lamarin aiki yau da kullum, bayan ya gama tsarin wannan abu akan zai zo, sai kuma ya samu wani aiki wanda aka tura shi dole zai tafiya. So shi ne ya sa a zo mu wakilce shi, ba domin haka ba da shi da kansa zai zo, sai dai mu zo mu rufa masa baya, amma sai shi in zo tun da shi a ganin sa ni ɗan gida ne, ba yau na fara zuwa nan fadan ba. Ya ce in zo mu wakilce shi, in miƙa godiyarsa ga irin gudunmawa da personally mai martaba yake badawa da kuma gudunmawa da masarauta a ƙarƙashin jagorancin mai martaba yake ba da hukumar mu da kuma dukkan wasu ƙungiyoyi da suke bijiro da lamari na gangami faɗakarwa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ɗan sarki ya daɗe.
To a nan zan so in taƙaita jawabi na. Wa mai martaba, tunda na isar da saƙon babban jami'inmu na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa. Sai dai insha Allah kafin mu tashi zan so in roƙi alfarma na mai martaba, saboda ya zamana mu ma mun fidda kanmu ko daga wajen shugabanmu da ya turo mu, mu samu alfarman yin hoto tare da shi, wanda wannan hoton shine wanda zai zamana na ƙasa baki ɗaya a gwada cewa yau a wannan babban masarauta wannan gangami an ƙaddamar da shi. Mai martaba, na gode da wannan zarafi da aka ba.
Sarki ya daɗe.
It's go, I want you personally. It's you just you go you.